Suka ganawa a cikin shirin da Tabarau Farin Jakada na wannan rana. Za ku ji cewa batun saka sola da gwamnatin Kano ta ce za ta yi a kasuwar Farm Center. An tuhume ta kuma an tambaye ta me yasa ba ta yi a baya ba. Sai da mai girma Sanata Barau tuni ya sa an fara kafa turaku za a saka waccan sola. A yanzu sun zo sun ce za su saka. Lamarin da aka bayyana wani ba su da ikon tare handin oba tsakaninsu da mai girma Sanata Barau a matsayin gwamnan Kano, domin al'umma su ne suka nema.
Filin Idi fili na ne ko filin ka ne?
Filin 'yan kasuwa ne.
To an baje ya rushe shi. Alhaji Kabiru, Haji Tam ta wace ce? In ka je filin su kuwa ta wace ce?
'Yan kasuwa.
To duk sun baje su, sun nuna ba sa tare su, ba sa ƙaunar su, su kuma ya su ƙaunace su. Ai mutanen Kano, ɗan kasuwa ko kuli kuli yake sa ko harawa, in dai ɗan kasuwa na jihar Kano yana Allah wade, domin ba a ƙaunarsa, ba a son sa, ba a son ci gaban sa. Wasu sun buga, wasu sun mutu, wasu hau jini ya hau, wani har yanzu dalilin shagonsa babu zancen sa, babu zancen iyalinsa, ya firgita, wani ya haukace. Alhaji Kabiru, wannan mutanen za su zo su ce saboda an yi gobara, Sanata Barau Jibrin Maliya ya kawo ta gomashin arziki, ya kawo sola 1000, ya kawo babura, ya kawo hilo, ya ba da, ya ce akwai zunzurutun kudu da zai bayar da gada. Wayannan mutanen su zo su ce wasu da daga Saudiya, Kabiru, kuma sai su zo su ce wai su suka fi kowa san mutane. Ai mutanen jihar Kano ma masu ilimi ne. Mutanen jihar Kano ba gidada ba ne. Mutanen jihar Kano mutane ne masu ilimi, masu zurfin tunani, yan kasuwa. Tunda baya suke suna an rusa mutane gida sun fito, wani an daki iyayen wasu, an daki iyayen wasu, an rusa mutane kasuwa.
Wannan da sauran batutuwa da za su zo a cikin wannan shiri, wanda kamar kullum Honorable Shitima da Ake Kunci shine jagoran shirin, ni kwa Kabiru nake.
Wane jan zaki, alkhairi madadin doki, Kanawa na kudirin cewa kai za ka zamo gwamna.
Kowa ya shuka ya yi noma shi zai girbe tsaba.
Barau Maliya jan zaki.
Ruwa alkadarin tafki shi ma daga
To babu shakka duk wanda ya san wane ne mai girma Sanata Barau ya san cewa wani jagora ne abin alfahari a wannan zamani, wanda Allah ya nufe shi da zama bishiyar dabino dan itaciya mai daraja a cikin al'umma, sannan bishiyar shirinya a cikin rayuwa. Kowa ya ɗebo zafin rana sai ya je ya kwanta ya fake a cikin ta ya samu waraka a cikin rayuwa. Hakan ta sa kullum tunaninsa saka himma kan al'umma daga safe zuwa yamma domin yi wa al'ummar jihar Kano hidima. Wani abin burgewa, tsarinsa kowa nasa ne, ko kaɗan baya kallon kakin jam'iyya kafin ya taimaka. Buƙatarsa kawai a kai wa al'umma ɗauki kafin su fara haki a cikin rayuwa. Irin wannan ta sa yau da gobe a jihar Kano kowa ya gane gatarin saran yakuwa da na gauɗe. An san cewa muddin ci gaba ake buƙata, to a nemi mai girma Sanata Barau shine waraka. Wanda ba shi da gefe, to irin yadda Kanawa suka gamsu, kowa na nuna murna da nuna buƙatar mai girma Sanata Barau ya fito takarar gwamna a zaɓen da ke tafi. Hankalin gwamnatin Kano aka ce ya tashi da nufin daƙile hasken aikan da yake samarwa a jihar Kano. Domin dai babu shakka an ce bokayensu sun gaya musu cewa babu shakka in dai mai girma Sanata Barau na takarar gwamna a zaɓen da ke tafe, babu shakka sun bani sun lalace sun gama yawo. Hakan ta sa ba dare ba rana suka ɗauki tsarin da wani aikin kirki nasa suna sabota shi, domin a tunaninsu ta haka ne za su iya kawo ƙarshen wancan al'amari da yake samarwa. Sun manta kisar Annabi Musa da Fir'auna da yanda ya rayu a wancan gida. Irin wannan ta sa aka wayi gari sun je sun ɓarje wani lafiyayyen titi da mai girma Sanata Barau ya samar, titin garin Dirin zuwa ƙaramar hukumar Rimin Gado, laina kwalta da aka lailaya saboda kawai mai girma Sanata Barau ne ya samar da wancan aikin titi. Yanzu kuma sai aka wayi gari kwatsam saboda sun ji irin tallafin da yawa 'yan kasuwa waya ta Farm Center wanda ibtila'in gobara ya ritsa da su, wanda bayan tallafin kimanin naira miliyan 200, mota da babura, gada sama domin tsallakawa da aikin wutar sola guda 1000, wanda aikin wancan sola tun a iya cewa aiki ya nisa, amma sai aka ji labarin gwamnan jihar Kano shi ma ya ji ya ce zai samar da wancan sola. Abin tambaya a nan, dan Allah me yasa gwamna tun da yana raye na matsayin gwamna a jihar Kano ya san ana waccan buƙata amma bai kai waccan buƙata ba, sai a yanzu da ya ji labarin mai girma Sanata Barau yana wancan aiki? A wannan zamani a iya cewa haka kaska za ta mutu da haushin kifi, kuma ɗaukakan mai girma Sanata Barau ɗaukaka ce daga Allah. Amma kan hakan dai Jamil Dan Kuda Kabo ya zo da nasa jawabin.
Kun mamaki, Alai Kabiru, mutum ya dawo ƙasa mai tsarki kafin kan mu zo kan Farm Center. Da ya kamata mutane malamai da tije masu mutunci su tare ka, sai ga yan daba da makami su ne suke tarar wai mutumin da ake ganin jagora ne a Kano. Alai Kabiru, me wannan abun, ina mafita?
Wato kun yi mamaki an je ƙasa mai tsarki kuma an zo.
Tab, ai Kabiru, duk mutanen Kano suna bakin cikin wannan abu. Duk ba abin da duk wani hoton gani gora za a gani da makami a sama kawai, alamun cewa jihar Kano tana hannun matasa yan kwacen waya. Alhaji Kabiru, abin mamaki zai baka mamaki. Mutumin nan lokacin dawowarsa bai fa bai ba. Ita wasu saboda ya ji an ce mai girma sanata ya gwangwaje Farm Center da harkar wuta, ya gwangwaje Farm Center da harkar gada, harkar mashin, harkar mota, izo a firgice, izo ike ta maganganu na shiga ta nan ifita ta nan. Alhaji Kabiru, ba za ka san abin mamaki ba. Wai mutumin da shagonsa ya ƙone, Alhaji Kabiru, Wai shine ake ma magana, wai shagonsa ina nan, amma saman tunda ba sai ba za su ƙara yin guda hawa na biyu kuma a sama wani gwamnati ne. Ka ji wata magana, suka ce wai gadar da Sanata Barau Jibrin Maliya zai yi, gwamna ne zai yi ta, hakinsa ne. Sun yarda da cewa gwamnan Kano zai to ta ina ba ma ka taimake su ta ɓangare kuma ka kawo wani akawun. Wannan akawun din da suka kawo ba akawun ne na gwamnati, wai a ringa sa mai taimako. To Alhaji Kabiru, mutumin da zaka ce baka son sa, baka kaunarsa, duk mutumin jihar Kano ko kuli kuli yake sayarwa in dai a Kano ken dai dan kasuwa ne, wallahi ba a shiri, ba a damu shiri da wannan gwamnati dan ba kaunarsa take ba.
Kana da hujja?
Ga ta mai kyau, filin Idi fili na ne ko filin ka ne?
Filin 'yan kasuwa ne.
To an baje ya rushe shi. Alhaji Kabiru, Haji Tam ta wace ce?
'Yan kasuwa.
To an baje ta. Alhaji Kabiru, nan in ka to kamar zaka to nan daula ta wace ce?
Ta 'yan kasuwa.
In ka je filin su kuwa ta wace ce?
'Yan kasuwa.
To duk sun baje su, sun nuna ba sa tare su, ba sa ƙaunar su, su kuma ya su kaunace su. Ai mutanen Kano, dan kasuwa ko kuli kuli yake sa ko harawa, in dai dan kasuwa na jihar Kano yana Allah wade, domin ba a kaunarsa, ba a san sa, ba a san ci gaban sa. Wasu sun buga, wasu sun mutu, wasu hau jini ya hau, wani har yanzu dalilin shagonsa babu zancen sa, babu zancen iyalinsa, ya firgita, wani ya haukace. Alhaji Kabiru, wannan mutanen za su zo su ce saboda an yi gobara, Sanata Barau Jibrin Maliya ya kawo ta gomashin arziki, ya kawo sola 1000, ya ka babura, ya ka hilo, ya ba da, ya ce akwai zunzurutun kudu da zai bayar da gada. Wayannan mutanen su zo su ce wasu da daga Saudiya su sauke farali ko kuma su je su yi zancen su su dawo. Kabiru, kuma sai su zo su ce wai su suka fi kowa san mutane. Ai mutanen jihar Kano ma masu ilimi ne. Mutanen jihar Kano ba gidada ba ne. Mutanen jihar Kano mutane ne masu ilimi, masu zurfin tunani, yan kasuwa. Tuna baya suke suna ta an rusa mutane gida sun fito, wani an daki iyayen wasu, an daki iyayen wasu, an rusa mutane kasuwa, an rusa mutane shago, kuma yanzu sai a ce ana son su. Isa matasan Famzanta suka ce zance ne na banza. Sun yadda Barau shine Barau, sun yadda Maliya shine Maliya, sun yadda Barau shine yake da gwamna 2027 da izinin Allah, domin shi mutanen Kano suke so, Alhaji Kabiru.
Wato sai da aka ga yayi ake kwaikwayo, ake so a ƙoƙarin a hana shi kenan.
To ai ba zai yiwu ba, Alhaji Kabiru, na zai yiwu? Ai Kano ta kowa ce.
To an ce labarin solan ma aikin mai girma Sanata Barau yayi nisa a halin yanzu.
Alhaji Kabiru, duk an kafa abin sa sola, duk abin turkin sola an kafa ya kaf. Yanzu abin da ya rage zuwa daura. Kuma jiya nake magana da Distinguish, yake cewa kayan sola ma yana ƙasa. Alhaji Kabiru, baka sani ba, suna nan a ƙasa jingim, baburansa suna ƙasa, motoci ma suna ƙasa. Alhaji Kabiru, kuma gada su zaɓi in a tsakiyar fansan da suke so a yi musu gada. Je duk abin da suke gani za su yi, mu zuba mu da su tsakanin mu da Sanata Barau da wannan gwamnati. Ka gane cewa sanata garin ike so, mutane ike so, mutane yanke ike so. In haka ba zai fasa abin da ya ɗauko ba sai ya yi.
Wato hankalinsu ya tashi, sun san cewa alƙiyamarsu ta tsaya inda da mai girma Sanata Barau kenan.
To talaka ne ma ya faɗa, yace alƙiyama wannan gwamnatin ta tsaya. Wannan gwamnatin sanata sunansa kafi gwamnatin Kano, sanata sunansa kafi wasu gwamnonin Arewa, sanata sunansa ba kan masa, su ma sun sani. Wallahi azimin Kabir, duk mutumin jihar Kano za ka tattara mutum 100 ka ce su zaɓa tsakanin Barau da wannan gwamnatin, za su ce sai Barau. Duk wanda kaga ya ce wata gwamnati yake so, dan son zuciya ne, mutum ne dan bakin ciki, dan hasada, wanda baya son ci gaban jihar Kano. Amma duk mutumin Kano mutumin kirki, kuma Barau ishe ƙauna. Shi yasa babu gudu babu ja da ba, sai mun yi wallahi ba wannan isa ya hana mu. Sanata zai ci gaba da kai, ko sun ce ba za a ga nan ba, sai mun so wa mutane kayan waya na wannan adadin kuɗin, wallahi Kabiru.
Alhaji Jamilu Dan Kuda, kuke kallon tsare-tsaren gwamnatin nan kenan?
Wallahi hirme ce kawai cikin ta. Alhaji Kabiru, wannan taɓa wani zance wanda kai ma zai maka amfani ko mutanen Kano zai masa amfani. Akwai titi wanda daga Dirin zuwa Rimin Gado, ka gane titin?
Wanda mai girma Sanata Barau da lashi.
To haka kawai aka kawai gari wasu mutanen banza suka je suka ruye, suka ce ba sa so saboda Sanata Barau da yayi. Yanzu mutanen wannan san Kano suke yi?
A'a.
To Kabiru, ai daga nan zaka gane da mutanen ƙauye da mutanen birni, wannan mutanen ba sa tare da.
To duk ina sauran ƙauyukan Kano da ke buƙata a yi musu aikin hanya suka je suka baje?
To billahi allazi, Alhaji Kabiru, duk mutanen ƙauye Kano da ƙauye da birni, tunda kai banda Allah ya taimaki Kano ba ta arewa Barau ne. Allah ya sa shi Kawu Sumaila ya fita ya gudu, ya gane cewa wa'annan mutanen baki suke ba yi ma ya fice. Da haka za a tafi shekara 4 ba a yi komai ba. Duk ƙauyen Kano ba sa farin ciki da wannan gwamnati.
To me suke nufi da Kano kenan?
To Kabiru, to ai haka mutane za su yi musu hukunci 2027. Yanzu za ka je ka ɗauko mutanen Kano ta arewa su zaɓi wannan gwamnatin, mutanen Kano ta kudu wanda Kawu Sumaila yanzu ya baje su da harkar noma yake ta ƙoƙarin aiki za ta zaɓi wannan gwamnatin? Ai ba zai yiwu ba Kabiru. Sun ɗauko wani tsari ne na gwamnatin mutum biyu ko uku. Yanzu mutanen santarar kana so ga za su yarda da su? An baje musu kasuwa, an baje iyayensu, an cuce su, an sa wasu hawan jini da ciwon zuciya, za su zaɓe su 2027, Kabiru?
Wato mutumin da birni bai da abin da ya ɗara kasuwarsa.
To an rushe ta. Kabiru, zai yi su?
A'a.
To Kano ta arewa kuma ba me aka yi musu?
Wato kana kallon cewa wannan tsarin da suka ɗauko so suke a tunanin su ta haka ne za su kawo da mutanen Kano daga ƙaunar mai girma Sanata Barau kenan?
A haka suke tunani, suka yi haka suka ga duk wani sharri da wata ƙarya da koki burutsu. Kai ba ga Kabiru wai yanzu taro wannan wakilin nasu suka yi batun da ba za mu ce mu gwamnan mu zai da baro ne gwamnan mu a wajen mu. To wannan signboard din sanata ake ta shirya ba, sun ce sun tabbatar shi ne zai musu illa. Kabiru, shi kadai suka tabbatar.
A yanzu haka sayan bola suke cirewa.
La ila signboard din sanata tun daga iya bar har abin da ya kawo gama sun babaje, sun cire, sun ce gwai shine matsalar su.
Wato su ma sun san sun gama yawo inda akwai mai girma sanata.
Alhaji Kabir, talaka kansa ya waye, talakan Kano ya gane, talak masu kuɗin Kano sun gane, 'yan kasuwar Kano sun gane, sarakan Kano sun gane, malaman Kano
To amma sun manta cewa ɗaukakan mai girma sanatan daga Allah ne?
To ai mai ilimin addini, Kabiru, sai wanda yake da littattafai a kansa, yake da ilimin addini, ya san me mai ma ilimin ita ya gane. Ai ba sa ganewa, Kabiru, mutumin da zai faɗa rami ta zai gane ramin gabansa?
Ta tabbata su makafi ne.
A ba sa ganin kowa, mu kuma muna ganin kowa kar.
Ya Kano za ta koma in mai girma sanata Barau ya amsa kira fito gwamnan nan kuma ya kasance?
Billahi allazi, matasan Kano za su samu aiki, kasuwancin Kano zai abin da bai taɓa yi ba, Kabiru. Malaman Kano da dattijan Kano da wasu mutane suke Kano za su tabbatar da Kano cewa ɗansu ɗan halak, ɗansu mai kishin su ya zama gwamna. Kuma ina kira ga matasan jihar Kano tun daga yanzu da dattijan jihar Kano da matan jihar Kano su fara tuna lokacin da aka rushe musu kasuwa, su tuna lokacin da aka ce ba ko ba uban kowa bai isa ba, Kabiru, su tuna irin abubuwan ta'asar da aka musu rusa kasuwanci in zaɓe ya zo, su tuna wane ne yake ƙauna su, yake ba su agaji. Duk wani matashin Kano mai kasuwa da iyaye da kakanni su dinga tuna lokacin rusau, mutum ina bacci za a sa mota ta rushe shi, ɗansa ya mutu ko ɗan uwansa ya mutu. Duk wannan abubuwan su tuna. Yanzu Kabiru, duk inda aka musu rusau aka buge musu kasuwa, za su zaɓi wani gwamnatin?
Ba zai yiwu ba.
Tuna irin wannan lokacin 2027 ta zo, wannan za ku tuna ku gane masu ƙauna. Mu dai muna jira duk mutumin da matsala ta lungu da saƙo ko transformer ko hanya, wallahi suka Kabiru, ina gaya maka da babban murya, ko masallaci ko har garkar ruwa, wallahi lafi ka tuntuɓe mu, wallahi za mu tabbatar maka, za mu miƙa maka ƙorafi kuma sanata yi mun tabbatar kuma zai amsa.
To gaba ɗaya mai sauraro da haka wannan.